Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman, wacce kuka fi sani da Real Mai Dambu, wanda zai dinga zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. Tarihin daular masarautar Jordan. A yau ƙasar Siriya ta haɗa kan bayin da ta saya daga yankuna daban-daban na Afirka da kuma wasu yankunan Asiya. Daga cikin tawagar bayin da suka haɗa maza da mata, za a kai su masarautar ƙasar Jordan ne, inda mashawartan fadar suka buƙaci haka. Ƙasar Jordan tana cikin yankin Gabas ta Tsakiya kuma tana maƙwabtaka da ƙasashe biyar na duniya: Falasɗin, Isra'il, Siriya, Saudiyya, Iran. Daular Jordan tana cikin yankin Jaziratul Arab, kuma yanki ne da Annabawa suka yi gwagwarmaya a wajajen. A rayuwar wasu malaman sun tabbatar Annabi Ibrahim kafin ya wuce Falasɗinu ya bi ta yankin Jordan, haka Annabi Isa. Ba iya su ba, annabawa da yawa sun yi rayuwarsu ta tsakanin gurin, domin Annabi ya wuce ta yankin Jordan kafin ya isa Sham, wato yankin Siriya. Bayan haka, khalifofin Annabi Muhammad sun iso da da'awa yankin har zuwa ƙarni na uku bayan wafatin Manzon Allah. Akwai ƙabilu guda uku da suka kafa daular masarautar Jordan: Hashimiyya daga ƙabilar Banu Hashim, sai Husainiyya daga cikin Banu Hussein, sai Urdawa wanda suka haɗa kansu domin kafa ƙasar Jordan. Tafiya ta yi nisa sosai, ga shi ƙasar tana cikin ƙasashe masu ababen tarihi. Musan Red Ocean, matsalar da ta ɓullo daga cikin daular ita ce yadda ƙabilar Banu Hussein suke gallazawa 'yan ƙabilar Urd, musamman wanda suka kasance ba Musulmai ba. Cutar da su da Banu Hussein take yi ba ƙaramin tunzura su yake ba. Ƙarshe suka shiga suka fita tsakaninsu da Isra'il, suka ƙwace yanki, suka ci gaba da gallazawa Musulman yankin, wanda ya janyo aka yi ta fafatawa tsakanin Yahudawa da Larabawan yankin. A shekarar 1968 a watan Mayu, Majalisar Ɗinkin Duniya tare da goyon bayan Saudiyya aka cire ƙasar Jordan daga yankin Isra'il, inda suka ba wa ƙabilu guda uku na ƙasar shawarar su daidaita kansu, a ba wa kansu damar mulkinsu. Daga cikin ƙabilun guda uku nan aka shiga muhawara mai zafi, har ya ja hankalin talakawan gari suka ce a ba wa ƙabilar Banu Hashim, wato Hashimiyya. Sai dai tsakanin ƙabilu guda biyu ba su so ba wa Banu Hashim sarauta ba, saboda su tsarinsu a kan addinin Musulunci ne ya yi yawa. Ƙabilu ne da suke da nasaba da zuri'ar Banu Quraysh, don daga cikin Makka suka zo, inda suka samu ƙabilar Banu Ud. Lokacin da aka zo zaɓar wanda za a ba wa sarki a cikin zuri'ar Banu Hashim, sai aka samu cikin ƙabilar an samu rarrabuwar kai. A cikin Banu Hashim sun kasu gida uku. Gida na farko sun kasance Yasir Abdullahi Al-Hashimiyya, shi da zuri'arshi ke jagorantar gidansu. Sai gidan Zaid bin Abu Zarrin Al-Hashimiyya, shi yake jagorancin zuri'arsu. Hisham bin Okashi Al-Hashimiyya shi yake jagorantar zuri'arshi. Kuma dukkan zuri'ar Al-Hashimiyya 'yan uwan juna ne, don duk 'ya'yan baffanni ne, domin kakansu Muhammad Ashraf Al-Hashimiyya shi ya haifi iyayensu maza. Abdullahi shi ne babba, Abu Zarrin ke bin shi, sai Okashi shi ne ƙaraminsu. Da aka fara maganar, Yasir ya zame kanshi ya ce ba ya buƙatar mulki, na familinsu ma da aka ba shi ya ishe shi. Sai ya zama tsakanin Abu Zarrin da Okashi ake takarar. Ƙarshe aka ajiye ƙuri'a, duk wanda ya samu ƙuri'a mafi rinjaye shi ne zai zama sarki a tsakanin su biyun kafin ranar zaɓen. Kafin ranar zaɓe Okashi da Abu Zarrin sun fantsama bin bokaye don dai su mallaki mulki. Abu guda ɗaya da ya gigita su dangane da mulkin ba komai ba ne face ce musu da aka yi dukansu babu wanda zai mulki ƙasar, amma a cikin ƙabilarsu za a samu, amma ba su ba, don ko zuri'arsu babu wanda zai yi mulkin. Hakan ba ƙaramin haushi ya sa suka ji ba, a kan ba su ne za su ɗare mulkin garin ba. Don haka suka zuba ido su ga waye zai ɗare mulki. Ranar da za a yi zaɓen, Yasir bin Abdullahi ya tafi gun a matsayin mai zaɓen Abu Zarrin. Sai ga abin mamaki, Don gabaki ɗaya Emirate Council ɗin shi suka zaɓa. Abin ba ƙaramin girgiza Okashi ya yi ba. Jinjina abin ya yi a ranshi bayan an taya Yasir murna. Nan suka rungume juna tare da farin ciki ko da Okashi ya zo ya rungume Yasir. Ya kai bakin shi kunnen Yasir cikin zafi ya ce mishi, wannan ba farin ciki ya dace ka yi ba, kuka ya kamata ka yi. Dan na rantse da ƙarfin iko na sai ka bar kujerar da ƙarfin tsiya. Dama munafuntar mu kai ka ce kai ba ka so nan kuwa ashe a ƙasan ranka kana so, za ka sha mamaki na. Yana gama faɗar haka ya janye jikin shi tare da sakar Yasir. Da idanu Yasir ya raka Okashi, a duniyarsa ya tsani fitina. Shi ya sa har yau bai da abokin faɗa. Sai ya shiga damuwa, a haka zuri'arsu suka yi ta murna. Bayan kwanaki da naɗa shi sarkin Jordan na farko, abin da ya fara shi ne tabbatar da adalci a kan kowane ƙabila, sannan da kuma karɓar haraji daga attajirai da kuma 'yan kasuwa cikin tsarin da addini ya shar'anta. Sai bautar da mutane bisa dole da kuma shagali babu gaira babu dalili. Wani abun da mutane ba su sani ba, Larabawa shagalallun mutane ne, ga shi a cikinsu Alƙur'ani ya sauka amma don son more rayuwa suke buga tsiyarsu. Sarki Yasir yana da mata ɗaya da yara uku, Abdallah da Badi'at sai Raziya. Zaune yake gaban bokansa wanda yake gabashin Pakistan dab da iyakar Indiya ta Kashmir. Cikin ɗagawa da izza ya ce, Ra'is, zan mallaka maka dirhami miliyoyin, mulkin Jordan kawai nake buƙata, ko ta halin ƙaƙa ne kuwa. Wani irin ruwa boka Ra'is yake watsawa a cikin wutar da ke ci a gaban shi. Tashi wutar ta yi sama, ta mutu baki ɗaya. Kunna wutar ya yi ta sake tashi sama sannan ya juya ga Okashi yana girgiza mishi kai ya ce, mulkin ƙasar Jordan ba naka ba ne, ba kuma za ku yi shi ba, sai dai na ga za ka zama uba ga fadar. Za ka juya fadar amma ba za ka taɓa zama haka ba, kuma ba za ka taɓa nasara a kan Yasir ba. Lokaci na zuwa da za ka mulki ƙasar, kuskurenka shi ne barin ƙasar da kai ka zo nan. Za ka ga abin da Yasir ya aikata ga masarautar baki ɗaya. Tashi ya yi ya leƙa cikin wutar. Malamai ya hango kewaye a cikin fadar ana ta saukar Alƙur'ani. Ihu ya ƙwala yana zaro idanu. Meye mafita? Ya zan yi Ra'is? Ka koma masarautar, ko me za ka yi ka tabbatar ka yi. Amma mulki ya haramta kowane mugu da azzalumi. Babu wanda ya isa hawa kujerar sai adali. Kar ku nemi tsige shi da ƙarfi domin masarautar za ta fuskanci abubuwa. Haka ya tashi ya bar ƙasar Pakistan. Sannan tsarin mulkin Sarki Yasir ya gundiri munafukai da wasu daga cikin ƙabilunsa da kuma ƙabilun Yahudawa da Kurdawa. Take aka cimma matsaya inda suka zartar da hukunci lokacin Okashi ya bar ƙasar zuwa China neman yadda zai amshi mulki babu tashin hankali. Ranar da ya dawo ko gidan shi bai shiga ba ya samu labarin kifar da Sarki Yasir, abin da ya ja sanadin mutuwarsa, wanda ba a fahimci ta yaya ya mutu ba. Abin mamaki ana sallar gawarsa aka fara samun matsalar ambaliyar ruwa wanda ya yi sanadiyyar rayuka da dama. Ba a dawo daga jimamin mutuwar ba da ambaliyar sai ga rikici ya kaure tsakanin Kurdawa da Yahudawa. Ana cikin haka zuri'ar Yasir suka fara nasu da zuri'ar Abu Zarrin. Take abin da boka ya gaya wa Okashi ya dawo masa. Dan ƙarshe shi ne aka samu da maganar. Kallon kujerar fadar ya yi a firgice. Abin da ya fito daga bakin shi ya girgiza kowa a fadar. Miƙewa ya yi ya ce, ya ku Banu Hashim, ni Okashi na naɗa Abdullahi bin Yasir bin Al-Hashimiyya a matsayin sarki. Ko akwai mai ja ne? Ƙabilarmu ne shi, jininmu ne kuma Baƙuraishe ne. Ɗanmu ne kuma shi ne ya fi dacewa da mulkin ƙasar Jordan. Da ke Larabawa na da kishin ƙabilarsu ba tare da wani ja ba suka amince. Don matuƙar suka ƙi amincewa tabbas tsakanin Banu Nazir ko Banu Hussein su ne za a ce su ba su mulki. Su kuma ba sa ji za su ba wa Maguzawa ko Yahudawa mulki. Bayan shekara 24 abubuwa sun faru wanda babu wanda ya san meye silarsu. Sai dai an ci gaba da shimfiɗa mulkin zalunci da cutar da talakawa. Ana ɓarnatar da dukiyar ƙasa ba tare da sanin mahukunta ba. Syria, Damascus, 2017. Sanye yake da wata budurwa baƙar fata har inda ake saida mutane. Finciko ta yayi ya wurga ta yana faɗin, dirhami 100,000. Kallon shi Kazaf ya yi tare da fashewa da dariya ya ce, kai malam, Muna sayen sa a dirhami 5,000 kai har da 100,000. Wani kallon banza ya yi wa Kazzab sannan ya gyara tsayuwa ya ce, baiwata da kake ganin ta tana da ƙwarewa a abubuwa irin su girkinmu na Larabawa, tana da ƙwarewa a gyaran ɗaki kai har da ɗakunan dabbobi za ta gyara shi tsaf. Wani irin kallo suka mishi ya ɓata rai, don asalin kallon tuhuma suka mishi. Take ya daidaita nutsuwar shi tare da ɓata rai. Tasowa ɗaya daga cikin asakar yayi ya zo gabansu ya kalle su. Kallon ta yayi yadda take zaune a ƙasa. Take mata ƙafa yayi ta fasa ƙara, tsaki yayi yana faɗin, da tana da juriya da mun ɗauke ta, ka maida ita kawai ba za mu saye ta ba. To na ce ka saye ta ne? Ga shi za ka nakasa ta kalan wani. Ga shi za ka nakasta ta kalan wani ya zo ya ganta a nakashe ya ce ba zai saye ta ba. Ba lallai ba ne ka samu nasara a kan burinka, amma cimma burinka ta kowace dama shi ma tamkar shafe wasu tarihi ne. Tashi kin ji? Ai maganin 'yan mata irin ku kenan. Kin baro gatanki don soyayya kin zo min daga haɗuwar Facebook. Kin ga rayuwa na ma fasa sayar da ke, mu je na cilla ki a ruwa ki mutu ma, ni ma na huta. Janta ya yi shiga ya nufi hanyar da zai maida shi cikin gari, musamman wanda zai kai shi gaɓar ruwa. Ganin da gaske mugun matashin nan yake ya sa Kazzab ya ce,
Mun saye ta dirhami 80, daga kan shi ba ƙari. Yatsuna fuska ya yi tare da ture ta ta faɗi ƙasa ya ce, je ki su ma su san yadda za su yi da ke. Ni dai Allah ya raba ni da ƙaya. Kuɗin shi suka watsa masa sannan suka ja igiyar da ya ɗaure ta da shi suka ja ta cikin wani mota ƙiran bus suka jefa ta ciki tare da rufe motar. Komawa gefe da jikin motar suka ɗan yi ƙus-ƙus sannan suka dawo tare da tada motar. Su uku a gaba don maza ne su. Tafiya suka fara, idan suka ji harbi sai su tsaya, da ƙyar dai suka fita a yanki mafiya a hatsari a cikin garin Damascus, yayin da suka dinga samun madakatai sabida
Dubi da yanayin da ƙasar Siriya ke ciki ya sa suka samu tsaiko kafin na tsawon awowi 48 kafin suka fita zuwa bakin boda. Ko da suka iso bodar nan wani iftila'in ya afka musu. Dan suna isa gun bom na tashi sakamakon harin da ƙungiyar sa kai na ISIS wanda ya ja rasa rayukan ɗimbin mutane. Don dole aka buɗe bodar. Wasu suka fita daga ciki kuwa har da motar da baiwar nan take ciki. Abin da ya sa aka bar motar sabida alamar tambarin masarautar Jordan da take da shi. Shi ya sa suka wuce ba tare da wata matsala ba. A cikin motar kuwa zaune suke su kusan 15 har da ƙartin maza a cikinsu. Kallon su ta yi tare da kau da kai, haka suka ci gaba da tafiya. Duk da sun yi kwana 2 a cikin garin Damascus, amma ba su sami ‘yancin leƙa waje ba sakamakon yanayin garin. Tana kallon wata mata da kanta ke jikin wani mutum, wacce take ɗauke da juna biyu, sai juya kai take alamun tana cikin wani yanayi. Kallon mijin matar ta yi ta ce, matarka ba ta da lafiya ne? Gyaɗa mata kai ya yi cikin damuwa ya ce, i. Ganin yadda matar take gumi lokaci ɗaya ta fahimci haihuwa ce, duk da bata tabbatar ba. Kallon matan cikin mota ta yi ta ce, ku baje mayafanku. Da sauri suka buɗe tare da bazawa. Da ke cikin motar kamar cikin J5 ne, don haka matan suka miƙe, ita kuma ta gyara matar wacce take nishi tare da kiran sunan Allah. Cikin ikon Allah sai ga jariri ya fasa kuka. Ajiyar zuciya matar ta sauke sannan ta koma ta lumshe idanunta alamun gajiya. Da ke Allah ya taƙaita mata wahala har da mabiyiyar wato mahaifa suka faɗo da yaron. Gyara matar ta yi sannan ta dubi jakarta 'yar ƙarama irin ta gefen nan wadda ake ce masa side bag, jakar gefe. Ta ciro sabon audugar mata da kuma sabon pant ta sa wa matar audugar, sannan ita kuma ta sa wando. Sauke mayafan suka yi lokacin wata matashiya ta naɗe bebin tana murmushi ta ce, ‘yar uwa ke nurse ce? Kallon yarinyar ta ta girgiza kai sannan ta ce, kakata ce unguwar zoma a ƙauyenmu. Na taso tana karɓar haihuwa. Taka birki aka yi suka yo gaba.
Salati suka saka baki ɗayansu.
Ba komai kake ji sai ihun mutane tare da dukan motar ana harbi a sama ya sa su turewa guri guda tare da raba idanunsu. Ganin ana ƙoƙarin buɗe motar tsuru-tsuru suka yi hankalin kowa a tashe. Jin ba a buɗe ba ya sa dukkansu suka sauke ajiyar zuciya lokaci guda kuma a tare. Sai kallon juna suke can aka tada motar suka bar gun. Abin da ya bata mamaki a tafiyar su ba komai ba ne sai yadda mutanen da suka saye su ba su damu da su ba.
Don suna jin kukan jariri bai sa sun tsaya ganin me ya faru ba, tunda sun saye su babu ruwansu da su. A haka suka ci gaba da tafiya, ba su kuma haɗuwa da komai ba har suka isa garin Jordan, inda aka tsaya a ƙofar shiga ƙasar aka fidda su, musamman da ƙarnin jini ya ɗaga wa kowa hankali, har su ma mutane. Wani gida aka kai su inda za su zauna kafin zuwa gobe a shigar da su cikin gari. Amma capital city ɗin Jordan kenan. Suna shiga gidan suka tadda mata a tsaitsaye, ga maza ma haka. Su ma suna ta aiki ana tsula musu bulala. Kallon juna suka yi sannan aka nuna musu inda za su zauna. Ɗaki ne babba, sai banɗaki guda ɗaya, inda mata za su zauna kenan, sai kuma mazan su ma haka. Suna shiga ɗakin ba su tsaya komai ba, ruwa suka tara mai shegen sanyi suka wanke yaron da shi, tare da uwarsa da sabulun baiwar nan da take wanke yaron, sai da ƙwalla ya zubo mata sabida kewar nata dangin, gashi ta rabu da su. Sai da ta wanke shi tas sannan ta naɗe shi a gyalen uwarshi, ita ma ta shiga wanka. Kallon 'yan matan suke, ga ta baƙar fata amma she have pure heart. Ɗaya daga cikinsu miƙa mata hannu ta yi ta ce, "Zahra sunana, ke fa?" Murmushi ta yi wanda zai nuna maka cewa ɗabi'arta ce murmushin. Ta miƙa mata hannu tana cewa, "Nafisat, amma Fina ake kirana." Yarinyar da ta ɗauki yaron lokacin da aka haife shi ta ce mata, "Ni kuma Zakiya." Wata a can gefe ta ce mata Mujahida, ta kusa da Mujahida ta ce Hindu. Haka suka yi ta gabatar da kansu. Sannan mai jegon ta fito tana murmushi ta ce musu, "Ni kuma Salma daga Afghanistan." Gyara zama Fina ta yi ta ce, "Ni kuma daga Senegal." Zakiya ta ce, "Oman, daga can nake." Algeria, daga can nake. Hindu ta ce, "Daga Libya na fito." Haka suka gabatar da kansu cikin jimami. Salma ta ce, "Ga shi za mu tafi masarautar Jordan mai cike da mugun hatsari. Don matuƙar ka yi kuskure, to sunanka gawa. Don Allah kamar yadda muka haɗu a nan kar ku bari a raba mu ta hanyar rasa ɗayanmu. Musamman ke Fina, ke ce baƙar fata, kuma za ki iya fuskantar ƙalubale saboda nuna wariyar launin fatar da za su nuna miki." Tsoro ne ya bayyana a kan fuskarta, ta buɗe bakinta za ta yi magana aka shigo musu da wani busasshiyar gurasa tare da wani irin miya. Haka suka zauna za su ci, don tunda suka baro Siriya busasshen gurasa ake. Haka za su ɗauka su ci. Ruwa kuwa a wani gora ake wurgo musu. Don haka suna ganin wannan suka rufar musu. Don rabawa daidai aka yi, ta ɗauki nata ta ba wa Salma ta ce, "Ke ce kike buƙatar abinci, ni ban damu da abinci ba tun tasowata. Ba na cika damuwa da ciye-ciye." Girgiza mata kai Salma ta yi cikin damuwa ta ce, "Don Allah ki ci, ni wannan ya ishe ni, kar ki damu. Ni ba damuwata ba ce abinci, na saba da rashin cin abinci. Haka halittata take, ki ci kawai." Da ta ga za su dame ta, miƙewa ta yi ta shiga banɗaki ta yi alwala, sannan ta shiga ta fara sallah. Sai da ta sauke bashin kanta sannan ta sallaci na ranar da ta rasa shi. Haka ma duk sauran suka yi, kafin suka shimfiɗa haƙarƙarinsu a ƙasa suka kwanta.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam, and Hadizat Adam. Kuma suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. To sai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙanshi ya kuma kai rahama kabarin shi, da ma dukkanin musulman duniya baki ɗaya.